Hello, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay. Kai ɗan Sokoto! Ɗan Sokoto!
Yes, sir.
Yes, sir. Zo ku zo ku zo ku zo. Kai baya fa ta haihu.
Me ka faruwa ranka shi daɗe?
Akwai matsala. Yanzu nan DC ya mun waya ya ce lallai lallai yana so gobe da safe kafin a je a kashe mutanen nan a ɗauki hotunan su.
Sa, yanzu akwai matsala kenan. Bayan shi mun sike shi ya tafi? Akwai matsala kenan sa.
Asirin mu zai toni kai. Idan babu shi dole asirin mu ya toni, kuma idan asirin mu ya toni akwai babbar matsala.
To yanzu me kamata yi?
Ina san abin da ya kamata yi. Na san abin da ya kamata yi. A ku zo mu koma gidan labaran.
Sami Allahu liman hamidahu. Allahu akbar.
Ku saka shi a mota. Ya ja bakin shi ya yi gum. Idan kuma baki ya subuce, to kun san me zai biyo baya, gaba ɗaya mu wala kashe mu za a yi. Idan muka iya takun mu rufa wa kanmu asiri, mun tone mun binne babu wanda ya sani, mu ci arzikin mu hankali kwance.
Wanga mutum haka yake ranka ya daɗe.
To kun ga lissafi ya faɗa daidai. Guda ɗaya ya fita, guda ɗaya ya shigo, muna da 'yan fashi guda biyar cif cif a sel a kulle.
Shi kenan.
Gobe kawai sai tafiya kuma a je a ƙara musu gudu zuwa lahira.
Wannan ai da wuri.
Ai shi kanshi wannan tsohon, shi kanshi ai mai laifi ne, tunda mai gadin gidan barayi ne. Mai gadin gidan barayi kuwa kaga shi ma barawo ne.
Shi ma ɓarawo ne. Wallahi haka nan.
Idan ma kuma yana da ja, ko ɗaya daga cikinsu yana da ja, wannan shaƙen da muka musu, to babu wanda zai iya magana a cikinsu, saboda abin da muka shaƙa musu ba zai bari su iya magana ba har zuwa lokacin da za a kashe su.
Oga. Gaskiya ne oga.
Eh, saboda haka sai a lallaɓa a je a ci arziki yadda ya kamata, a kashe kuɗi, a kashe su kuma ta hanya mai kyau.
Wallahi.
Ai, Duk da dai cewa dai ba ta hanya mai kyau aka same su ba.
Kwarai da gaske.
Eh, amma to za a iya zuwa a kashe su ta ko ta yaya, amma ka yi bulus banda shan burkutu. Ka gane?
Oga, ina so zan ɗan hutu. Zan je Sakkwato in ɗan kwana 2 fi sabilillahi. Eh. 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 To.
Za ku yi ta kai ku je.
To masha Allah.
Idan muka gama da su, a kai su a asibiti a jirge su.
Abin da za a yi kenan, ranka daɗe.
Tashi yala! Kalli wannan shashashen tsohon, in ban da rashin hankali da rashin imani, ta yaya za a ce wannan ya fashi? Tashi yala!
Lafiya?
What's wrong with me? What's wrong with me?
Wai lafiyanka kuwa?
Out.
Me?
Out, I said! Farida, na shiga uku. Na shiga uku, na ɗibo ruwan dafa kaina. Na jefa kaina a masifa, na jefa kaina a bala'i, Farida.
Wannan wace irin masifa ce? Wannan zufan duk daga ina?
Farida, kina ji abin da nake ji? Kina ji abin da nake ji?
Me kake ji? Ba na jin komai.
Ba kya jin kaman ana harbin bindiga? Ba kya ji yanzu haka?
Wai me ya same ka dan Allah? Me ya same ka? Ba dai ga mu kai da aljanu ba.
Farida.
Ina za ka je? Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri. Ka fara bani tsoro. Ko dai ga mu kai da aljanu.
Yazid, ya aka yi tsawon sati 2 ban ga wani progressive report daga ofisin ku ba? Bayan kuma na san kai mutum ne wanda kake ƙwararre ga aikinka. Sannan ya aka yi duka bi ka canza ka hargitse kamar ba kai ba? Wanda yadda aka fito na san you are looking neat. Me ya faru?
I'm sorry, sir, ba ni da lafiya ne.
Da baka lafiya na report ɗinka na baka lafiya, sannan kuma ai muna da asibiti. Ka je asibiti?
I'm sorry to say, sir, rashin lafiyan ba ta asibiti ba ce. Ina da damuwa ne.
What's wrong with you? Is it? What's wrong with you?
I'm not myself, sir. With due respect, sir, ba zan iya ci gaba da wannan aikin ba. Zan tura da resignation ɗina zuwa headquarters with immediate effect from tomorrow, sir.
Is it me yasa ba ka son ka gaya mini abin da ke damuwanka?
Yanzu wai kuna so ku ce min dukanku babu wanda yake jin abin da nake ji? To bari ku ci. Wallahi ni ba zan iya ba. Na bar aikin ɗan sanda. Ba zan iya ba. Tun daga lokacin da abin nan ya faru har zuwa yanzu hankalina ba a kwance yake ba. Tun daga ranar har yau hankalina a tashe yake. Sisi na kasa kashewa a cikin kuɗin da muka karɓa. Wani irin abu ne muka aikata ne wai?
Ina ji a jikina abin da muka aikata ba ƙaramin abu ba ne. Wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Tabbas ba ƙaramin abu ba ne. Babban abu ne. Kawai ku je kawai. Ku yi tafiyan ku kawai. Babu mahalukin da zan gaya ma wannan abin da ya faru. A duniya dai asirin mu ya rufu. Amma kada ku manta akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar tsayuwar kiyama, ranar da duk za a bankaɗe sirrin duniya. Kai ina.
Rai da haƙi duniya, rai da haƙi a duniya.
Ina rigan uniform ɗin? Ko ka baro ta a mota ne?
Na baro musu ita a can.
Can kuma?
Na bar aiki na. Na bar aiki bari na har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me dalilin ka na ajiye aiki?
Saboda ko da ban ajiye a yanzu ba, to ina mai tabbatar miki nan da zuwa wani lokaci kaɗan dole a sallame ni. Tunda ba na iya gane komai a yanzu.
Ko za ka daure ka gaya min me yake damun ka? Yazid, bai kamata a ce kana ɓoye min komai ba. Saboda duk duniyan nan a yanzu babu wanda ya fi ni kusanci da kai. Ka gaya min me yake damun ka.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ya barka ne.
Barka da zuwa malam.
Ya kasuwa.
Alhamdulillah.
Da Allah tambaya nake yi.
Allah ya sa na sani.
Allah mai gadin gidan can ne nake tambaya. Saboda tun shekaran jiya na zo ban same shi ba, jiya ma na zo na ga gidan a rufe. So akwai wani abin alkhairi ne da ya taɓa mu, shine na zo domin in mishi godiya.
Allahu akbar. Malam Musa kenan. Ai nan gurin da ka gani nan ne gurin hirarsa. Amma yanzu kimanin wata guda ban sa shiga ido ba. Wataƙila ma ina tsammanin ya koma garinsu. Don ka ga ma gidan can a rufe.
Amma shi mutumin wani gari ne ne?
Shi mutumin Adarawa ne.
Ok, Adarawa, eh na san Adarawa kuwa. Na gode fa ƙwarai da gaske. Na gode.
Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka kashe shi dan zalunci da kankara. Malam Musa, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, Allah Ubangiji ya maka rahama, Allah Ubangiji ya karɓi wannan shahada taka. Kai co yaro, baka san darajar da halittar Allah take da ita a wajen Allah ba ne. A zatanka Allah Ubangiji ya yi halittu ne ga munan kara zube da ƙarfin kumfa ya kunu haka kawai dan baya kishinta. Ke maka ana iya wanke zunubin kisa da ba da sadaka da kyauta.
Sadakan ma a rasa da abin da za a bayar sai da dukiya irin ta haram.
Ranka ya daɗe. Na yarda na amince amin duk hukuncin da ya cancanta a inda ya har zan tashi ranar gobe kiyama a gaban Ubangiji babu
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adalahu azaban aziman. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya kashe mumini haka kawai dan zalunci, madawwaminsa gidan jahannama ne. Allah Ubangiji kuma ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, sannan ya tanadar masa azaba mai girma a cikin wutar jahannama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, yanzu ta ya za in tsira daga wannan azaba?
Rana alkiyama rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata kirari da yawma tubul sara'ir, ranar da ake ko kuwa yasa aka kashe, dole ne ka tanadi jawabin da zaka yi Ubangiji a wannan ranar.
Inna lillahi. Inna lillahi. Inna
Subhanallah. Kai, ina wannan suke? Ku taimaka mana da ruwa nan da Allah. A.
Abin da ya rage maka kawai sai shi wanda ka kashe ɗin. To wannan dole a ranar gobe kiyama sai kun tsaya a gaban Allah, kai da shi ya muku hisabi. Babbar sa'ar da ka taka shine nadama da kai ta gaskiya. Tunda gashi nan har kana suma, kana fita daga hayyacinka saboda tsoron laifin da ka aikata. Na tabbata a wanda suka aikata kisan kai kuma suna ci, suna sha, suna jin daɗin rayuwarsu, musamman ta kamar ba za su koma ga Allah ba. Su ne asalin asararru, dan Allah yana son masu tsoronsa kuma ya gafarta musu cikin ikonsa. Ka je ka nemi iyalan Malam Musa, ka nemi gafararsu, ka gaya musu duk abin da ka yi wa Malam Musa, kar ka ɓoye musu komai.
Abin da ya faru kenan gaba ɗaya. Wallahi ban ɓoye muku komai ba. Na gaya muku tsakani da Allah, na ba ku wannan labarin ne domin ku nemi gafarin. Dan girman Allah ku yi haƙuri, ku yafe ni, ku yafe min dan girman Allah.
Kaka ƙara kira na Umma. Zan taɓa yafe maka ba. Ba zan taɓa yafe maka ba. Ku tattara mu bar gidan nan. Na san duk wannan abin da ke faruwa ba banza kawai ba ne. Ƙarshen ta ma mu ma haka za ka zo ka kashe mu. Ba mu da wanda za mu kai gurin ƙara gurin shi. Ka je kai da Allah, mun baka da Allah.
Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba. Mugu azzalumi. Yanzu gawan mahaifinmu kasa aka haɗa da gawan 'yan fashi aka birne a rami ɗaya. Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba.
Ku taimaka ku rage min nauyin nan. Dan Allah ku cece ni, ku yafe min, ku gafarta min dan girman Allah.
Wallahi babu gafara tsakaninmu da kai. Wannan aikin da ka aikata ya fi ƙarfin mai maka gafara cikin sauƙi. Saboda haka ka tashi ka tafi.
Dan Allah ka tashi ka tafi. Dan Allah dan Annabi ka tashi ka tafi. Ka kashe mana mahaifiya, ka tashi mana dan Allah.
Dan Allah ka yafe.
La ba zan yafe ma ba.
Ko sun yafe maka yanzu, yafiyan ba shi da wani amfani saboda ba a cikin hayyacin su suke ba. Dan Allah ka tafi.
Fita da ni kan mutu a cikin gida.
Umma zauna.
Sun ki su yafe mun, ranka daɗe, sun ki su yafe mun.
Na san ba zai yiwu ba, ba za su taɓa yafe maka ba. Domin ni ma na karɓe ka ne saboda nadamar da kai har nake baka shawara. Za su yafe maka.
Ranka daɗe, ka taimaka ka gaya min abin da zan yi don girman Allah.
Babu abin da ya rage maka illa ka koma gida, ka ɗauki istighfari, kana tuba zuwa ga Ubangijinka har zuwa ragowar rayuwarka. Wannan ita ce kawai damar ka ta ƙarshe.
Astaghfirullah.
Ina? Ku taho gashi nan.
Subhanallah.
Kai kai malam Tanimu, kai malam Tanimu, har da kai?
Subhanallah. Wane ne gaya mutane wannan magana ne?
Ranka ya daɗe, Lami ce ta gaya musu.
Yallaɓai. Na tsana mutumin nan. Tun da ya kashe ɗan uwana, ka taimake mu mu kashe shi. Allah ya tsine masa. Kai malam Tanimu.
Har da kai ta nemo. Har da kai ta nemo za mu kisan kai a cikin gari. Ina Malam Adamu?
Allah ya taimake ka.
Maza a je a gaya wa Sallau direba. A ce ya zo da motar nan mu kai shi asibiti na cikin gari.
An gama ranka.
Ka ji ko? Yawa.
Me yasa ka so ka fallasa rayuwarka bayan kuma kun riga duk abin da kuke kun kare kuma komai ya wuce?
Saboda in fuskanci hukunci. Na gaya maka labarin ne domin in miƙa kaina gare ku a yi min duk hukuncin da ya dace a mun.
Ok, yanzu dai a bar komai a rufe. Yanzu ina sauran kuɗaɗen suke?
Suna nan. Kuma wallahi yanzu da zan ga labaran zan ɗauki kuɗin shi mayar mishi, saboda ba na buƙatar ganin kuɗin ko kaɗan. Wannan magana kuma ba na so a rufe ta, saboda ko da ka rufe wannan maganar ni zan buɗe ta. Kawai amma hukuncin da ya dace nake buƙata.
Ok. Yanzu ina makullan gidanka domin muna da buƙatar mu yi ƙoƙarin bincike a gidanka.
Makulli na suna cikin mota. Na yarda a ce a bincike gidan ko ina da ina.
Domin mutumin nan kawo kansa yi wajen mutuwa, kuma ya hwaɗi ya suma saboda tsananin mugun abin da ya aikata. Ya abin da nake gani ku yafe masa, wataƙila ko zai samu wani ɗan sassauci ko zai samu wani sauƙi ranar lahira. Ni duk abin da yi na tausaya masa.
Ranka ya daɗe. Ina jin tsoron kan na gafarta masa. Malam ya ƙara ta gurin Allah ran gobe kiyama.
Shi mai gafara baya tozarta a gaban Allah. Naki haƙƙin ake so ki yafi. Ku yi haƙuri mu je ku yafe masa. Mala Adamu, me kace?
Algafata malam. Ai ni ba da abin da zan ci. Domin duk a cikin faɗin garin nan ai ka fi kowa ilimi, algafata malam. Kaga ka fi mu sanin abin da ya dace a yi kenan.
Allah shi baka yawan rai. Ni fa saboda kai ne kai magana. Amma mutumin nan ya zo da munafunci. Kuma inda na san haka ne, ni kwata-kwata da ban karɓi abin shi ba. Wallahi, wallahi da ban kashe kuɗin shi ba, da na maido mashi da abin shi. Kuɗin shi haramun ne.
Duka dai mu tattara mu yi haƙuri, mu ɗauki afuwa da yafiya da koyi da muka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Saniya, Allah ya baka lafiya.
Nura, ba wannan addu'a za ka min ba. Cewa za ka yi Allah ya ji kana.
Ka daina faɗar haka. In Allah yadda za ka tashi, za ka samu lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Manur, wasu na jikin. Sani zai a jikin naka.
Alhamdulillah. Jiki alhamdulillah. Gashi nan muna ta fama. Na ta addu'a dai Allah ya saka da in tashi. Allah ya ɗauki raina ina kwance a nan gurin. Nura, tashi ka fice ka ba mu wuri mai magana.
To.
Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya nace sai ya mutu, to ga abin da zai ci. Ce Allah Ubangiji ka rayar da ni idan wannan rayuwa ta fi alheri a tare da ni. Sannan Ubangiji ka karɓi raina ka cika da ni idan wannan cikawa ce ta fi alheri a tare da ni. Yanzu wannan addu'a ya kamata ka riƙa yi.
Ranka daɗe, ban ga amfanin zama a rayu a duniyar nan da abin da na aikata ba. Na gwamnati tafi kiyama. Duk da dai cewa na san kiyama ma ba zan same ta a daidai yadda nake so ba. Umma, ban taɓa tunanin zan ganki a nan gurin ba ko a cikin mafarki.
Na zo ne in shaida maka cewa Da ni da yarana duka mun yafe maka.
Mu ma daga yan uwan Malam Musa mun taru mun yafe maka. Allah ya ji kanka. Allah ya maka rahama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ka ji ƙana Allah. Allah ka kyautata ƙarshe na. Allah ka sa in kyakkyawan ƙarshe Allah. Ranke daɗe. Ina so zan bar wasiya.
Wasiƙa?
Wasiya.
Wasiya. To, wasiya.
Duk abin da na mallaka, duk dukiya na, ina so a ɗauka a ba ma zuriyar Malam Musa, matar shi da 'ya'yan shi, a mallaka musu duk dukiyar da na mallaka, gidaje na da filaye, motoci na, komai nawa. Na so a yi wannan abin tun ina da rai, tun ina numfashi, kada in mutu magada su shigo cikin magana.
Yazid, wannan ba komai ba ne. Akwai wani guzuri da na taho maka da shi. Kawo hannunka. Ka riƙe wannan, kai ta istighfari. Kana neman tuba a wajen Ubangijinka. Ina da mai tabbatar maka babu mai shiga tsakanin Allah da bawansa.
Astaghfirullah.
Ai Hawwa'u, na san zaki jima kina mamaki. To kin dai gani. Kin yadda Allah ya dawo. Yaya?
Labaran?
Hawwa'u.
Da gaske wannan gidan ne ko kuma tsokana za ka ke?
Babu tsokana tsakanina da ke, Hawwa'u. Ai na gaya miki in Allah da za mu rayuwa ta jin daɗi da aminci. Kin ga wuri.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Allah shine abin godiya.
Baba, ni a wannan gidan zan zauna, ba zan koma wancan.
Ya haka, ya haka taho Aminu. Ai ba wai kai kaɗai ba, dukkanmu da mu da kai ana za mu zauna zama da dindindin, zama na har abada kaji. Mu shiga ciki in nuna miki sauran gura. Oh. Yaya?
Labaran? Ni kan wannan kuɗin naka yana bani tsoro na dare guda.
Ash, Hawwa'u, na ce zan miki bayani, zan miki bayani.
Allah ya sa ta hanyar halak ka same su.
Halaliya ce Hawwa'u, Hawwa kullum madadan. Lokacin da dinga neman kuɗi ba dare ba rana, na nemi ƙaro, citta, kanumfari, ba abin da ban nema ba, ta su acca wani ina duk an neme su.
Yanzu wannan ɗan abin da kai shine ka tara wannan uban kuɗin?
Hawwa'u, kuɗi wawaye ne, kaɗan kaɗan ka sha sai sun tare sun yi bum.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya sa kuma haka ne.
Amin amin. Yanzu da mun ta za mu ɗan fita wajen in so muku wani abu, akwai abin da kuke buƙata ne?
Wallahi na gaji, yanzu zan je in yi wanka in kwanta, ka je duk abin da ya ka siyo mana.
Haba da Allah, duk wannan kulle da ke zauna a gida.
Wallahi na gaji, ka je ka dawo kawai, ka siyo mana abu mai kyau.
Ajiya. To ajiya ta fake ita.
Zan ajiye da kyau da kyau.
Kula da yaran nan ba kai dinga zirga-zirga ɗakin nan.
To suna falo.
Ina wayoyi na suke? To.
Sa an samu abin da duk kake tsammanin za a samu a cikin jikar, kuma ni kaɗai na san abin da ke ciki.
Kai. Dollars. Kai. Wannan yaron da hankalinsa kuwa? Ya zan samu kuɗi irin wannan sana'a ce kuma hankalina ya ka samu natsuwa. Hmm?
Inspector.
Yes sir.
Ka ce bayan daga ni sai kai ba wanda ya san sirrin waɗannan kuɗin.
Yes sir. Ni kaɗai na san abin da ke cikin jakar nan. Sabida ni na bincika ɗakinsa da kaina, kuma da na ga kuɗi ke ciki ban faɗa ma kowa ba, kuma ban bari kowa ya san abin da ke ciki ba kamar yadda ka buƙata. Sa.
Kana nufin kenan dai daga ni sai kai muka san sirrin waɗannan kuɗin. That's good. Don haka ga yanzu kuɗi sun zama ni da kai. A Yazid ba zai sake tasiri a doron ƙasa ba. Domin daga asibiti sai lahira ko kuma gidan yari har abada. Kaga wannan kuɗin sun zama namu ni da kai. Ka san wannan kuɗin yadda ya same su. Kuɗin 'yan fashi ne, kuɗin sata ne.
Yes sir.
Don haka za mu ci guminmu ni da kai, mu yi harkanmu ba wanda ya sani.
Sa, kuɗi sun zama naka har in kana buƙata. Ni ba na buƙata ko kwabo a ciki. Kuɗin nan ba zan ci kuɗin nan ba, sau idan na ci kuɗin nan kamar na ci wuta ne. Sa, ka ban zaɓi guda biyu, wuta ko aljanna. Ni kuma sa na zaɓi aljanna. Sorry sir, permission to carry on sir.
Wannan yaran ba su ma san inda kansu ke ciwo ba. Eh, ya za a samu harka haka dole sannan ka zo kana wani maganan banza, maganan shirme. Eh? Na san da zan ba wani magana. Zan sa a yi mishi transfer ya je can daji. Bai ma cikin birni ma bale ya san me ke tafiya.
Ɗan kuɗi. Ɗan kuɗi Hawwa'u. Aminu gidana. Dukiyata gaba ɗaya babu. Ɗan kuɗi. Ɗan kuɗi na kuɗi na suke. Ko kuma kashe gobara ba ta aiki. Za a ce gidana ya ƙone gaba ɗaya, ka bar nan jan fito da su ɗan kuɗi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri Labaran.
Ka bar ni ɗan kuɗi.
Ya haƙuri. Ya kamata a ce ka ɗau ƙaddara da Allah ya saukan mana. Kuma magana ta gaskiya, 'yan sanda neman ka suke. A yanzu haka wannan kukan da kake za ka iya ja min in shiga cikin matsala.
Ɗan kuɗi.
Da Allah ka yi haƙuri.
Akwai ban ɗaki a gidan nan?
So.